الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna yi Allah godiya wanda ya ara mana rayuwa kuma ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a madadin ɗan uwa shehun malami Sheikh Abul Asim wanda yake can haramai na halin yanzu. Taqabbal Allahu minna wa minhum. A yau yammacin Litinin 26 ga Ramadan na 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 17 ga watan Afrilu na 2023 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba min haithu waqafna a suratu Al-Kahf. Na jin ayata 50 muka yi waƙafi jiya. Saboda ganin kwanakin sun gabato kuma insha Allah muna fatan mu kammala surar, za mu takaita tambayoyi kuma za mu mai da su ƙarshen majalisi saboda mu sami yalwar lokaci. Insha Allah muna sa ran jibi Laraba mu rufe wannan majalisi saboda a baiwa 'yan uwa idan ana sa ran sallaran Juma'a kenan. Akalla an ce Malam Alarama ce akwai ɗan hutun kwana ɗaya ko biyu. To hasabal mai sura insha Allah. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa thumma inna kulla amalin li ghairi Allah fa huwa lil hayati dunya kama taqaddam, wa kullu man amalahu fa inna mattaba'a ash-shaytan fi dhalik, ma'a anna ash-shaytana aduwwu bani Adam fala ya'khudhuhu ila khair. Wato kamar yadda ya gabata a misalai guda uku manya-manya da aka bayar a wannan sura, musamman na sahibul jannataini da kuma misalin duniya da Allah ya buga mana, to shine malai yake taqibi yake cewa dukkanin aikin da aka yi shi ba dan Allah ba, to tabbas an yi shi dan duniya ko kuma dan shedan. To duk wanda ya bi shedan akan aikin da ya kamata a yi domin Allah, to babu shakka ya yi shuka idan makwarwa kuma ya gini bisa tubalin toka, domin shedan shine makiyin ɗan adam fi darajatul ula. Saboda haka ba yadda za a yi mutum ya zaton samun alkhairi daga shedan. Ubangiji ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da ko ka ambaci lokacin da muka ce wa mala'iku su yi sujjada ta girmamawa ga annabi Adam. Fasajadu, sai ko suka yi sujjadar kamar yadda aka umarce su, illa Iblis, sai dai Iblis Shi kam ya yi tutsu, ya yi tawaye saboda mai kana minal jinni, saboda dama can yana jinsin aljanu ne ba mala'iku ba. Saboda haka al-istithna'u munqati' li'anna Iblis laysa min jinsil mala'ika, wa Iblis huwa Abul jinn falahu dhurriyyah kama ya'ti, wal mala'ikatu la dhurriyyata lahum wala ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A bambancin Iblis da mala'iku, su mala'iku kamar yadda muka sani an halicce su daga haske, kuma an halicce su don bautar Allah tsagwaranta, ba sa saba wa Allah, kuma duk abin da Allah ya sa su babu nawa ko inda inda za su yi saɓanin Iblis, wanda shi daga aljanu yake, an halicce shi daga wuta, yana da zurriya, kuma tun a karan farko ya yi wa Allah subhanahu wata'ala tawaye. Allah ya san cewa Iblis kafiri ne dan wuta, to amma Allah ya bashi sai da aka zo gabar da Allah zai fallasa shi, ya ba da wannan umarni na gaba ɗaya, inda wato Iblis alaihi la'anatullahi wa Allah tutsu ya masa tawaye saboda girman kai da kuma hassada. Waɗannan miyagun cututtuka guda biyu, a azan Allahu a jarana, su ne kan da garki ko ƙashin bayan saɓawa Iblis da Allah yi, ko saɓawa Allah da Iblis ya yi saboda hassada ga Annabi Adam, sannan kuma saboda girman kai. To Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalin 'yan Adam cewa Iblis ya yi wa Allah tawaye, fa fasaqa an amri rabbi. Al-fusuq al-khuruj an ta'ati Allah ta'ala, yayi tawaye ga umarnin ubangijinsa. Idan ku kun san da haka, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni, yanzu ku 'yan Adam kwa riƙi Iblis da zurriyarsa a matsayin masoya, majibinta, ababen goyawa baya koma bayana, in ji Allah. Wa hum lakum adu, alhali su ɗin maƙiya ne a gare ku. Bi'sa lidh-dhalimin badala. Duk wanda ya bar Allah ya kama shedan da kuma mutanen shedan da zurriyarsa, to Allah ce tir da wannan canji ko wannan musanya da mutum yayi, ya musanya Ubangiji da goyon bayansa da ƙaunarsa, ya rungumi ta Iblis da zurriyarsa wajen yi masa biyayya da kuma sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya mai da mu asalin gabar da ke tsakanin bil'adama da kuma Iblis. Kamar da hadisi ya tabbata, tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cura gangar jikin Annabi Adam, tun ba busa masa rai ba, idan Iblis ya zo zai shiga ko zai fita, yakan tsaya ya kewaya sandararren jikin Annabi Adam, yana cewa ma khuliqta illa li amrin azim, wato halittarka wani babban al'amari ne zai wakana, kuma na san za a yi ɗayan biyu, ko dai a ɗora ni a kanka ko a ɗora ka a kaina. Idan an ɗora ni a kanka, wallahi sai na ɓatar da kai, sai na dilmiyar da kai. Idan an ɗora ka a kaina, sai ne maka tawaye, sai ne maka tutsu. Wannan fatin ba a busa Annabi Adam rai ba. Don ka gane cewar adawar wato original ce tun ta talatale, tun ta fil azal. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Saboda haka ana halittarsa ku abin da ya alwashi, wannan hassadar da girman kan suka yi masa ƙaimi inda ya saba umarnin Allah. Saboda haka adawa ce ta har abada tsakanin shedan da kuma ɗan adam. Don haka wajibi ne mutum ya san da wannan adawa, ya kuma yi kaffa-kaffa da taka tsantsan da dukkanin abin da zai kai shi zuwa ga zamantowa bawan shedan maimakon bawan Allah. Sannan kuma wato alwala'u wal bara ya gini ne akan ƙaunar Allah da kuma adawar shedan.
Da zurriyarsa ko 'yan kanzakinsa, kamar yadda Imamu Tabarani ya rawaito hadisi da isnadi mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min awthaqi ural iman ko ural islam almuwalatu fillahi wal mu'adatu fillah. Saboda haka wannan aqida ta alwala wal bara galibi mutane sukan yi sako-sako da ita, amma kuma tana da cikin tushen imani da kuma jigon addini da kuma wato abin da zai dunkule kan al'ummar musulmi su zama tsintsiya maɗaurinki guda, almutahabbina fillahi ta'ala. To a ƙarshe dai Allah ya tir da irin wannan tunani ko wannan canji da mutum zai bar Allah subhanahu wata'ala da muwalatinsa ya rungumi shaidan, walau shaidan ɗin nan kai tsaye ko kuma wato ta hanyar bin wani ra'ayi wanda yake shaitani iblisi. Ma ashhadtum khalqas samawati wal ard. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da jan hankali cewar ko kusa ko kaɗan ban halarto da su ba, su iblisai da kuma zurriyarsu, ban halatto da su ba a lokacin da zan halicci sammai da ƙasai. Kai hatta halittar kansu da kansu ma ba su san lokacin da Allah ya halicce su ba, ba sa nan, ba su sanya aka yi ba, kawai dai sun wayi gari sun gansu Allah ya ƙera su. Don haka babu wata gudunmawa da suka baiwa Allah, babu wata tarayya da suka yi da Allah wajen halittar sammai da ƙasai, ballantana su cancanci a yi musu bauta ko a musanya ƙaunar su da ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ai lam uhdir ba'dahum khalqa ba'd wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Kuma ko da wasa Ubangiji ya ce ban taba zama mai riƙon batattu shedanu a matsayin mataimaka a lokacin halitta ko kuma a lokacin tadbirul khalqi. Allah baya buƙatar mataimaki, walau wato mataimakin nan na ƙwarai ne ko aka san haka. Allah subhanahu wataala la yushriku fi hukmihi ahada. Idan kuwa babu kasan shedanu, babu rabansu, babu taimakonsu, babu agajinsu ga Allah a lokacin da ya halitta, to babu shakka ba su cancanci a yi wa Allah tarayya da su a wajen bauta ba. Wannan yana ƙara fito mana da tauhidin rububiyya na Allah subhanahu wa ta'ala al'azali. Allah shi ne kaɗaita da halitta da kuma gudanar da halitta, sannan kuma tauhidul uluhiyya ya biyo baya, a tsarkake shi da bauta a kuma kaɗaita shi wahdahu la sharika lahu. To bayan wannan wato tarihi takaitacce na halitta da kuma tushen adawar Iblis ga ɗan adam, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya haskawa bayi dangane da wani yanki da abin da zai faru a ranar lahira da kuma ranar sakamako. Wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum. Ka karanta?
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Wa yawma yaqulu nadu shuraka'i, kuma ka ambaci ranar da Allah subhanahu wata'ala zai ce to ku kirawo abokan tarayyar tawa, gumakan da kuke riya cewa sun cancanci a yi musu bauta, allazina za'amtum, wanda kuke riya cewar sun cancanci bauta ko za su yi muku ceto ranar lahira, ku kira su a yau. Fada'auhum, idan sun kira su din, falam yastajibu lahum, ba za su taba amsa musu ba. Waja'alna bainahum mawbiqa, kuma za mu sanya wani irin kandagarki ko shamaki tsakanin su, ko dai tsakanin Mumine da kafirai, ko kuma tsakanin su mushrikai da gumakansu da ababen bautansu, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa ai ja'alna bainal mu'minina wa bainal kuffari hajiza, wa qila bainal awthani wa abadatiha. Allah zai sanya shamaki. Akwai shamaki kala-kala ranar lahira. Akwai shamaki tsakanin muminai da munafukai, akwai shamaki tsakanin kafirai da muminai da kuma waɗanda ma suka bautawa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa Suratul Hadid: yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisur. Idan munafikai, kamar yadda hadisin Bukhari ya tabbatar, bayan Allah ya sallamu kowa, kowa ya tafi zuwa ga wanda ya bautawa duniya, yawma nad'u kullu unasin bi imami. Idan kowa ya tafi, ba wanda zai rage a filin alkiyama sai muminai zalla, sai munafukai tantirai, 'yan jam'iyyar Saluliya Fati. To Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda faɗa, yau mai yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud. Allah zai zo ce, ku me kuke jira? Ce muna jiran ubangijinmu da muka bauta a duniya. Kuma munafukai a to tunda sun nuna su ma musulmi ne a duniya, shikenan a ranar Allah subhanahu wata'ala zai musu sakamakon abin da suka kasance suna yi na double face, bakin ganga ko ina zaki. A duniya sun ɗauki masu addini da ustazai a matsayin kidahumai, saboda haka suke musu walawala. To a wannan ranar Allah zai saka musu, sai a ce su tafi aljanna bayan sun tabbatar da ubangijin da suke bauta, kamar da hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya nuna, ranar da Allah zai yaye ƙaurinsa. Yaya ƙaurin Allah yake? Oho, Allahu a'lam. Amma dai bakin da baya ƙarya haka ya tabbatar. Kamar da Imam Malik ya faɗa, amir ruha kama ja'at bila kaif. Duk inda siffar ubangiji ta zo, imani kawai ake buƙata, ba ruwanka da bincike yaya take koya kaza ko yaya. In ka faɗa wannan layin, to ka hau layin kwangiri, saboda abu ne gaibi, imani kurum ake buƙata. Don haka Allah zai buɗe ƙaurinsa, duk musulmi na ƙwarai zai faɗi ya sujjada, ba matsala. Amma munafiki ba zai iya ba. Yau mai yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'u. To idan sun tafi, suna cikin tafiya, mumine suna da hasken su na imani. Kullum nakan ba da misalin wato wannan haske kamar irin wato fitilun zamani na waya da kai cajin su. Gwargwadon cajin ka, gwargwadon yadda zaka ci moriyar hasken wayarka ko? To haka gwargwadon yadda ka caza imaninka a duniya, gwargwadon yadda zai baka haske a lahira. Mumine suna haske, su kuma munafukai ba su da haske, saboda ba su yi cajin batirin imaninsu a duniya ba. To ana tafiya kawai, fa duriba bainahum bisur, sai a buga shamaki da wata katanga tsakaninsu, wata katanga mai ban mamaki, mai kama da technology din air condition. Batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-azab. Ta wajen muminai rahama ce da dausayi da ni'ima da raba, ta wajen munafukai hamami da garjin wato zafi da masifar jahannama. So sai su ta kiransu, alam nakum ma'akum, a duniya ba tare muke da ku ba ya bayin Allah? Tare muke sallah, tare muke kaza, tare muke kaza. Unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan tsaya mu dan dosa na hasken ku mana. Sun ɗauka a nan suka samu hasken, sai su ce irji'u wara'akum, ku koma bayan ku, faltamisu nuran, kuma ku je ku nemo haske. To.
Saboda wutar hankali sai su ɗauka a nan ne, sai su juya ru, suna juyawa sai a buga wannan shamaki tsakanin muminai da kafirai. To sai su tabalo ƙoƙo suna alam nakum ma'akum, qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amru Allah wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. Saboda haka duk mutumin da yake wa musulmi wato ɗabi'a ta munafurci, ɗabi'a ta yaudara, kuma har ya mutu bai tuba ba, to akwai wannan lokacin yana jiransa. Allah kiyaye. Don haka ko dai a buga shamaki tsakaninsu da muminai, ko tsakanin su gumakan da waɗanda suka bauta musu, kuma babu wata wato makauta a gare su, za su yi tozali da wuta ƙiri da muzuwar almujrimunan nara fa dhannu ay ayqanu annahum muwaqi'uha, su sakankance cewa ba makawa sai sun shiga cikin wutan nan tsundum. Walam yajidu anha masrifa, kuma ba za su taɓa samun wata makarkata ko wata makautar da za su kaucewa shiga wannan wutar ba. Wa ba'da ma bayyana anna man ya'mal li ghayri Allah innama ya'budu ash-shaytana aduwwa, bayan da Ubangiji ya bayyana cewa duk wanda yake aiki ba dan Allah ba to yana bautar makiyinsa ne shaytan, bayyana sababa adawati shaytan li bani adam, sai Allah ci gaba da bayyana tushen gabar shaytan ga dan adam. Wa sakhafata man yushrik billahi shay'an fi ibadati, da wauta da sakarcin wanda yake bauta wa wani koma bayan Allah, musamman shaitan. Waje za a zalika yawmil qiyama, da kuma sakamakon mutumin da duk ya bauta wani ba Allah ba a ranar lahira. Aqaba ala inadil kuffar wastimrarahum ko wastimrarihim ala al-kufri ba'da qiyamil hujaji alayhi. Allah sai ga beken kafirai da sakarcin su, yadda duk da wannan jan hankali da wannan gargaɗi da wannan wa'azi, amma kuma suka doge wajen bautar shedan da kuma yin kunnen uwar wasu da duk wannan bayanin da aka yi. Allah ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal, wallahi mun jujjuya wato kowane irin misali, mun yi bayani dalla dalla, mun ba da misalai kala kala a cikin wannan alqur'ani ga mutane domin su wa'azantu su rungumi gaskiya. Amma ina, wato sai mafi yawansu suka bijire, suka wato yi tutsu ga waɗannan bayanai na alƙur'ani. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa fassalna al-ayati, ko haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewar ya buga misalai kala-kala, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Maimakon wannan misali da wannan bayani ya amfanar da duk mai hankali, amma ina, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, sai suka yi tutsu kuma suka kama jayayya da musu. Kuma dai dama dan adam musamman kafiri shine yafi kowa iya musu da jayayya. Akthar khusumatan fil batil, wa huwa tamyiz manqul min ismi kana, al ma'na wa kana jadlu al insan akthar shay'in fi. Dan adam wato shi yafi kowa daga cikin halittun Allah jayayya da musu da kuma fito na fito, musamman akan abin da ya shafi addini. Idan akan abin da ya shafi duniya ne, kai masa hannunka mai sanda da gyara kayanka, har shi maka albarka zai ya baka tukuici. Amma idan kai masa gyara addini ko ka nuna wata fahimta da yake kai ba daidai ba ne, to ya dinga ja in ja da musu da jayayya. Illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Na'am.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma mana'an nasa an yu'minu, kuma ba komai ya hana mutane musamman kafirai su yi imani ba, idh ja'ahumul huda, a lokacin da shari'a ta zo musu, alqur'ani kenan da kuma manzon musulunci sallallahu alaihi wasallam, ba komai ya hana su imani ba, wa yastaghfiru rabbahum, kuma su nemi gafarar ubangijinsu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin. Galibi wato kalmar Ubangiji ce ta tabbata a kansu, ta yadda al'ada da ɗabi'ar abin da ya samu mutanen farko shine zai tabbata a kansu. Saboda kamar da Allah subhanahu wataala ya ce atawa saubai bal hum qaumun taghun. Shin na farkon wasici suke barwa 'yan baya su ma su karyata nasu manzan ko su fito na fito da shi? To kamar yadda Allah ya ce afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqidhu man fin nar, wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa daga Ubangiji, manzo Allah ba za ka iya kuɓutar da shi daga shiga wuta ba. To haka su ma waɗannan, duk da waɗannan misalai, duk da waɗannan bayanai mai kama ƙwaƙwalwa wanda ya kamata su sallama, su risina, su yi imani da Alƙur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda Allah ya tabbatar musu da halaka da kuma abin da ya samu na farko sai ya same su, mai rabon shan duka baya jin kwaba sai ya sha. To shi yasa suka yin imani. Illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahumul azabu qubula, ko kuma aw ya'tiyahumul azabu qibala a wata qira'a. Ma'ana kawai dai suna jira ne al'adar mutanen farko ta auka musu, koko wata azaba wacce take gadan-gadan kiri da muzu ta auka musu. Wa huwa al-qatlu yawma badrin fa huwa ala hadha min al-akhbar al-ghaibiyya. Wannan azabar wacce ta auka musu, kaga ba halakar da su aka yi da tsawa ba, ba da guguwa ba, ba da wato a'a dufana ba kamar da aka halakar da na baya. A'a, yaƙi aka yi, yaƙin Badar, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Kuma abin da ya faru kenan, duk wani gunguman kafircin Makka a ranar Badar ya kwanta, ya kwanta dama ko hagu? Ya kwanta hagu. Duk gumaguman kafircin a immatul kufur wa sadanatul wathaniya, irin su Abu Lahab, ai Abu Jahal. Abu Lahab bai je Badar ba, amma sai da ajalin ya biyo shi har gida. Ai su waɗancan su Abu Jahalin, Fir'aun hadhihi al-umma, su Utuba, su Walid, su waye, duka a yaƙin Badar suka kwanta hagu. Duk inda manzon Allah ya nuna yayi makin cewa haza masra'u fulan, haza masra'u fulan, haza masra'u fulan, nan ne makwancin arnewa ne, nan ne makwancin kafiriwa ne, ba wanda ya ketara a cikinsu. Sannan kuma aka cika rijiyar Badar da gawawakinsu. Annabi ya zo ya tsaya a kansu ya ce, ya wane, sai kira sunan wane, yanzu abin da nake faɗa ya tabbata gaskiya ko kuwa? Har ma sai na Umar ya ce, ya manzo Allah, ya zaka riƙa kiran matattu sun zama gawa? Kamar yana ga yana ɓata lokaci. Annabi ya ce, na rantse da Allah, ko kai baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Saboda Allah ya dawo musu da ransu a lokacin su ji, amma ba za su iya amsa. Kamar yadda tabbatacce ne a sunan, an binne mamaci za a dawo masa da ransa ya amsa waɗannan tambayoyin nan. Tambayoyi nawa? Four questions, answer all questions, babu option. Man rabbuka wa ma dinuka wa ma za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa bi ayyi ilmin jita bihi. Kowa sai masa wannan tambayar, imma ya amsa, imma ya faɗi. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Nas'alu Allah ath-thabata. Saboda haka wannan wato sirri ne da kuma al-ikhbar bil ghaib.
Wanda yake da tabbatar da gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa ƙur'ani ba ƙirƙirarsa ba ce, wahayi ne daga Allah. Abinda suke jira ɗin nan ko shine ya auku, ko da dai ba a dirkake su daga masifa ko bala'i daga sama ba, amma duka sun kai kansu mahalaka a yaƙin Badar. Duk da cewa Abu Sufiyan ɗin da ya gayyace su su zo su kare dukiyarsu ya ba su umarnin su koma tun da dukiyarsu ta kuɓuta, amma mai rabon shan duka baya jin ko ba su ya sha. Abu Jahal, tunda shine kamar wato chief of defense staff na gwamnatin Makka ta lokacin, ya nuna ba za su koma ba. Yi wa shugabansa tawaye, sai sun je Badar, wato sun yi rawar banjo, sun sha giya, sun ci nama, 'yan mata kaina sun musu waƙa, domin Laraba su ji labarin su san cewa su ba kan wallasa ba ne. To shi inna ma yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun. Ka san idan ajali ya kira to ba makawa sai an ji. Ai wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa wa yaqta'a dabira al-kafirin. Yawa, to Allah ya mana gamdakatar kuma ya tsare mu daga mummunan ƙarshe. Na'am. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Allah ya ce ba ma aiko da manzanni sai dai a matsayin masu albishir ga mu'mini da suka amsa kiransu, wa munzirina ko masu gargaɗi ga kafirai waɗanda suka yi taurin kai. Amma duk da haka wayujadilu alladhina kafaru bil batili liyudhidu bihi al haqqa. Duk da haka kafirai za ka ga sun tsaya kai da fata suna jayayya akan ƙarya domin su rushe gaskiya. Mafi yawan abubuwan da suke ai sun sani. An tambayi Abu Lahab, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wai Muhammadu ƙarya yake ne ko gaskiya yake faɗa? Suka ce ya ce wallahi gaskiya yake faɗa, sun san gaskiya yake faɗa. Ci to me yasa ba za ku imani da shi ba? Ya ce hawa, muna tafaka farasai rihan kamar dawakan da ke juya injin mazar kwaila, kan kan kan, su shayar mu shayar, su yi kaza mu kawai rana tsaka sai ya ce annabi ya fito daga cikinsu. Ta yaya za mu kamo su? Ba za mu yi imani. Hasadan min inda anfusi. Kuma ranar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara su a dutsen Safa, ya ce yanzu idan na ce muku akwai rundunar mayaka a bayan dutsen nan, tunda shi yana sama kan dutse su suna ƙasa, ya ce idan na gaya muku akwai mayaka za su kawo muku farmaki, za ku yadda? Suka ce ƙwarai kuwa, ma jarabna alaika kadhiban qat, ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba. To haka ne, me yasa na ce muku ni manzon Allah ne ko ka ƙaryata ni? Kafin wani ya magana, Abu Lahab ya carab ya ce ali hadha jama'atana ya Muhammad. Wal iyadu billahi, yayi wannan ɗanyen zancen ga manzon Allah wanda Allah ya rama wa annabinsa. Ya ce tabballaka, Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab. Wato wani abu mamaki, wata latifa, duk sahabban manzon Allah kaf, muslimuhum da kuma kafiran da suke zamani da shi, ba wanda Allah ya ambaci sunansa a Ƙur'ani sai mutum biyu rak, ɗaya musulmi ɗaya kafir. Me hikima? Ali ya tura duk matsayin Abubakar, Umar, Usman, Ali, duk ba sunan kowa ƙur'ani, sai sunan sahabi ɗaya tak da kuma sunan kafiri ɗaya tak. Man wa man? Zaid. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Sai kuma tabbat yada Abi Lahab. To me yasa aka ambaci sunan Zaidu musulmi sahabi, aka ambaci sunan Abu Lahab arni kafiri makiyin manzan Allah lamba ɗaya? Ha? Malamai suka ce an ambaci sunan Zaidu saboda rarrashi, saboda in ka ji Wato gwaramar da Zaidu ya ci karo da ita, dole za ka jinjina wa Zaidu a musulunci. Tun da aka kamo shi a matsayin fursunan yaƙi, a Nana Khadija ta mallake shi bayan babbanta Hakim ibn Hizam ya bata kyautarsa, ita kuma ta kyautar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan iyayen Zaidu suka ji labarinsa yana Makka, suka ɗebo kuɗi, dukiya maɗuɗiya don su fanshe shi. Da aka zo aka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in dai batun ciniki ne ba zan sai da shi ba, amma zan kira shi gani ga ku a ba shi zaɓi. Dai wanda ya zaɓa shi kenan, in ya zaɓe ku ku ɗauke shi free of charge. Suka ce aiko ka kyauta. Suna ga wato iyaya mutum zai zaɓi bauta da bare akan iyayensa da babbansa da mahaifinsa. Aka zo, kai Zaidu, man ha'ula? Ya ce haza abi wa haza ammi, wannan babana ne, wannan bafana. Aka ce to ka zaɓi ɗaya. Ya ce shi ya zaɓi Muhammad. Tun ma lokacin bai zama Rasulullahi ba, ya zaɓi Muhammad. Iyayensa suka dinga aibata shi da Allah, kai kaifa takhtaru al-ubudiyya ala al-hurriyya? Ya ce wallahi baba, na ga abin da na gani tare da wannan mutum. Kaga cikakken wala'i. Daga nan manzo Allah shi kuma ya miƙe ya shelanta cewa daga yau da shi da Zaidu mutuka raba, jini ya zama jini. A al'ada ta tabanni ta jahiliya kafin musulunci ya zo ya rusa ta. Daga nan ya koma Zaidu ibn Muhammad maimakon Zaidu ibn Shurahil. Aka zo manzo Allah ya yi masa aure da Zainab bintu Jahsh, yar innar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Qurayshiya, yar asali. Duk da sai da aka kai ruwa kafin auren ya yiwu, saboda ita Zainab tana ga yar asali ce, wannan kuma yantaccen bawa ne. Sai da Qur'ani ya rarrankwashe su. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Haka dai. To a ƙarshe dai kun san in babu kafa'a aure zai ta tangal-tangal, kuma abin da ya faru ke auren bai je ko ina ba. Zaidu ya ce wa manzon Allah shi fa zai yada ƙwallon mangwaro huta da ƙuda. Annabi ya ce kul amsik alaika zawja, ka riƙe matarka. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ya hango ƙarshen fim ɗin, don haka yake cewa Zaidu ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka da kyau. To amma Allah subhanahu wataala liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. A ƙarshe abu bai yiwu ba, Zaidu ya saki Zainab. Falamma qada Zaidun minha wataran, Zaidu yana sakin Zainab, automatically daga saman bakwai Allah ya ce wa manzan Allah na aura maka Zainab. Babu na gani ina so, ba maganar sadaki, ba maganar lefe, ba maganar rigar wali, ba maganar duk babu. Don haka idan wato irin zance na kishiyoyi ya tashi, Nana Aisha sai ta alfahari ta ce kana li abi alf alf uqiyya. Ko kafin zuwan musulunci ubana ba talaka ba ne, miloniya ne, yana da kuɗi wato zambar dubu sau dubu uqiyya. Ita kuma Zainab sai ta ce dukkaninku zawwaje kunna ahaliya kunna, dukkaninku iyalanku ne suka aura wa annabi ku ko suka aurar wa annabi ku. To duk da haka yanzu ka riƙe ɗa ya taso a hannunka tun yana ɗan ƙarami, ya girma yana biyaran ɗin sunanka, a ƙarshe kai masa aure kuma ya saki mata sai ka je ka aure ta, me zai faru? To haka Zaidu ya je ya faɗa. Ka san mace daidai duk yadda take akwai jan aji, radiyallahu anha, duk da uwar mu ce. Maimakon ta amsa sak sai ta ce to za ta yi shawara ko za ta yi istikhara.
Kuma ta ciki na ciki. To malamai suka ce waɗannan abubuwan da suka taru ga Zaidu, Allah ya rarrashe shi, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya ambaci sunansa shi ɗaya tal duk cikin sabon manzo Allah Qur'ani. In ba haka ba, haga ai su Abubakar ya kamata ambata, su Umar, da ba Qur'ani ba ne. Shi ku Abu Lahab, me yasa aka ambaci sunansa duk da kafiri ne? Saboda irin rashin mutunci da rashin yakana da rashin kara da ya dinga yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na babbansa, wan mahaifinsa. Amma ba wanda yawa manzon Allah cin kashi da rashin mutunci irin Abu Lahab, da shi da matarsa Arwa bintu Sakhr, Ummu Jamil. Shi yasa bulalar ta hada da ita, wa mar'atu hammalatul hatab, hadda matarsa yadda dakon kiraren nan, fi jidiha hablum, da take tinkaho da shi. Al'adar Larabawa suna son mace mai dogon wuya, har ma ɗaya da shi mawaƙansu yana gazale yana cewa wajidun kajidin raimi laysa bi fahishin, na ko dai ayat shar'iyya ko kauniya, wa ma unziru, da abin da ake musu gargaɗi duk.
وتلك القرى أهلكناهم لما
A lokacin da suka so su fahimce shi kuma lokacin mutuwarsu, Allah ba zai yadda ba. Ko sun so su fahimci duk an yafqahuhu, ai li'alla yafqahuhu, ba za su fahimci Qur'anin da ake musu wa'azi ba a lokacin wa qiyama. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk abin da mutum yake yi, akwai ranar kin dillanci, akwai mahada, ranar da rigar mai gari ta ɓace, rannan kowane dillali wato zai gane dawar gari. Wa tilkal qura ahlaknahum, waɗancan alƙaryu kamar Adawa da Samudawa da makamantansu, Allah ya ce mun halakar da su ne lamma zalam, lokacin da suka dukufa wurjanjan akan kafirci da kuma ta'addanci da saban Allah da kuma tawaye ga manzanninsu da aka tura musu, suka kai ƙoli-ƙolin kafirci da zalunci. Allah ya ce muka halakar da su. Waja'alna li mahlikihim maw'idan. Kuma ba haka kawai muka halakar da su dare ɗaya ba, a'a, bayan dogon lokaci na wa'azi da jan hankali da gargaɗi, wato sai da muka shata lokacin halakar wasu. Duk da tsiyarsu, an yi musu jinkiri, an musu talala. Mutanen Annabi Nuh shekara 950 suna shan tsabar wa'azi dare da rana da duk wani usulubi na wa'azi da da'awa, kamar yadda annabin Allah Nabi Nuhu ya faɗa: thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duka amma wa ma tughni al-ayatu wan nudhuru an qaumin la yu'minun. Saboda haka Allah ya halaka su sakamakon zaluncin su da ta'addancin su da barnarsu. Ba haka kawai Allah ya halakar da su ba. Allah ya tsare mu daga fushinsa. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. To, kamar yadda muka faɗa, mun mai da tambayoyi ƙarshe. To amma azancin Bahaushe, wato na waiwaya bayan nan na ga wani hamshakin malami, sai dai Allah sa bai manta ba, yayo da kwandoya. Kun san dai ba zazzagi in zai zo Kano a ɗan yi masa raha da maraba. So ina ga ba zan gaya muku kowaye ba, in ya zo kwa gani. Za mu yi amfani da wannan 'yan mintuna na tambayoyi mu ba shi dama ya gaisa, ya gana da 'yan uwa, kuma mu ji tsarabar da yake tafi da ita daga birnin Zazzau. A nan zai dawo, malam sai ya ba shi aran kujera. Yawwa. Tafaddal, tafaddal mashkura.
Yawwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, in ana babbakan giwa dai ba a jin warin bera. Ban san yadda aka yi wannan tarko mai ƙarfin gaske iso gare ni ba, amma ina roƙo Allah ta'ala yadda ya sada mu ana sake haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Malamin girma da yawa, ba zan iya rama komai a cikin abin da ya faɗa ba, amma sauran Kanawa za mu haɗu a sama, zan rama insha Allah. Wannan majalisi mai albarka ba baƙi ba ne mu a cikinsa, mun kwankwaɗa a cikinsa tun shekara ta 2001, tun wancan lokaci har zuwa yau, tun manyanmu su malam su Jafar Mahmud Adam, Alhaji kan malam da rahama, mukan zo nan mu rusuna mu tsotsi abin da za mu tsotsa. Tun muna shiga wasu unguwanni a Kano ana jifanmu da duwatsu, kila dama yana cikin ɗabi'anku, Allah ya musanya muku da gurasa. A yi haƙuri, ban rama ba, amma zan rama. ‘Yan uwa, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Idan malamai suna wuri, ɗalibai ba sa magana, amma dai zan ja hankalin mu a taƙaice aka abubuwa guda biyu. Wannan bako da ya zo mana ya zo ƙarshe, kuma darussan da ke cikin wannan tafiya na lokaci yana da yawan gaske. Abubuwa guda biyu suna da muhimmanci a rayuwarmu. Na farko, sanin cewa Allah shine gatanmu. Duk abin da za ka nema, ka fara sa yardan Allah a farko. Duba wanda ya taɓa samun yardan Allah kuma ya walaƙanta ko ya tozarta. Na biyu, mai ƙoƙari da abin da za mu yi ya zamto mu shi da ikhlasi domin Allah, domin wannan shine aikin da ya fi aiki wahala, amma kuma in ya samu komai ya fi komai daɗi. So don haka ina kira gare mu mai ƙoƙari darussan da muke koya a irin waɗannan majalis maraya na imani. Malam, wallahi da na ga an tura malam takarda, a raina sai da ni kamar in jawo takarda in yaga, kar an nuna mai lokaci, saboda abin da muke ji na fassaran wahayi, wanda kai ka san ilimi ne da gogewa wanda ba na yau ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa ƙwarai da gaske. To don Allah, irin waɗannan karatuttuka kar ya zamto muna halartar majalis kawai a watan Ramadana ne. Wasu mu kaman yayi muke yi, da Ramadanan ya wuce sai ka ga mun yi rauni. Duk da dai gaskiyar magana jihar Kano ta fita daban. Ko jiya wanda ya bi feji na Facebook zai ga fatar da na yi wa jihar Kano da sha'awar da take bani, musamman a babin Ƙur'ani. So muna roƙon albarkan da Allah ya ma wannan gari, Allah ka ƙara yawaita mata tare da sauran jihohinmu da garuruwanmu baki ɗaya. Amma mu sani ‘yan uwa, wallahi ganin malamai manya irin waɗannan a gabanmu dama ne fa, wallahi dama ne mu ribata. Duk sanda ka ga malami babba irin wannan wanda ya timbatsa, to kafin fa a ƙara ganin kaman shi sai an maimaita shekarun shi, saboda ba rana ɗaya aka tara abun ba. Ina shigowa jiya, da gaskiya abin da aka ban labari sanda malam ya amshi wannan tafsiri, ya ce mai wannan majalisi da na kan raka shi fage ni ya raka ni Zaria. To kaga abu ne wanda manyanmu da su muke koyi, kuma su ne madubin da muke kallo. So mai ƙoƙari don Allah, duk inda muka tsinci wata fa'ida, muka haɗu da wani malami na sunna, to mu riƙe ma wannan koyarwa da ya zo da ita hannu bibbiyu, saboda al'umman nan tana daraja ne gwargwadon yadda ta yi riko da annabinta sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ma mana maganan Zaid, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Kaga sharaf ne yasa aka ambace shi a Qur'ani, matsayi ne ga nan yutla ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. To kai kuma menene gurbin da a yau in baka nan za a iya gani a addini kayi wani abu? Yana da fa'ida ya zamto yanda muke lissafin kasuwar duniya ta lahiran ma mu sata a haka. Wani abu ne muka yi ma addini? Yanzu mala ya ce za a tambaye mu a kabarinmu, yanzu ne ya faɗa mana. So wani amsa muke da shi? Amsan nan dai Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana a lokacin da Allah ne ke tabbatar da masu imani. Ashe sai an yi tattalin imanin a nan kafin amsa ya samu a can. To ina roƙo Allah ta'ala Ya ma wannan zama namu albarka. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ya kyautata ƙarshen rayuwanmu. Malamanmu na sunna da suke koyar da mu, ya Allah, a duk inda suka samu kansu, Allah ka yi musu jagora. Allah ka amintar da su daga dukkan wani abu da kake amintar da bayinka na ƙwarai da su. Allah ka yi mazuriyansu albarka. Allah ka damanta musu littafinsu. Allah ka sa su gama lafiya. Malamanmu matsayinsu yana sama da na iyayenmu ma a lokuta da yawa, saboda sun nuna mana duk wani alkhairi, duk wani alkhairi. Iyayenmu sun kawo mu duniya, ba don su ba, ba za mu iso zuwa ga abin da muke kai ba. Malamanmu kuma da ba su nuna mana ba, kila da wani abu daban muke. Yanzu muna nan ana ambaton Allah, wani na can cikin kafirci yana fagamniya cikin fushin Allah. Amma Allah ya tattaro mu, ya kawo mu sanadiyan kiraye-kiraye da ake na addini da ilimi. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarsu. Mu kuma Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya sa mu zamto bayin Allah na ƙwarai. Ƙasar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya a cikinsa. Shugabanninmu kai musu jagoranci, ka tsare su daga duk wani abu da za su yi wanda za a ce ba haka ba. Allah ta'ala ka sa ƙasar mu ta zamto ɗaya daga cikin ƙasashe wanda mu ma za mu yi alfahari da ita a nan ban ƙasa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Asabakumullahu, hayyakumullahu wa ahyakum. To alhamdulillah, mun ji gwalagwalan kalmomi da kuma tsaraba ta musamman daga Zaria. Duk da dai kun sha jifa da gurasa, to amma ƙarshe sai a ce ta yara, ya ji colo ya wanke Kano da Kanawa, ya kuma yi balansin. To alhamdulillahi, kamar yadda malam yawa Kano fatan alheri, haka Zaria a tarihin ƙasashen Hausa ba kan wallasa ba ce. Kamar yadda kuka sani, Zaria na ɗaya daga cikin birane da cibiyoyi na ilimi tun na dauri, da kuma wato kasancewar ta cibiya ta wayewa wacce take ɗauke da jami'a mafi ƙasaita, in ban ce a duk Najeriya ba, a dukkanin arewa, daga makarantu kala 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 kala. Saboda haka ita ma Zaria mune mata wannan kyakkyawan fatan alheri da addu'ar Allah ya ƙara albarka da kuma ilimi. Kuma a sankara ko kansar da ta tsiro a Zaria, Allah ya jijjige ta. Dama dai ya jijjige rabinta lokacin Buratai, to Allah sa an jijjige ta kenan, saura sayoyin ma Allah ya yi mana maganinta. Kamar da malam ya faɗa, bila shak, wato dole musulmi ya gode wa Allah. Ni'imar musulunci wallahi babu kamata. Kuɗi baya saya, ba gado ake ba, ba kuma kwatatta ake ba. Yanzu kamar da malam ya faɗa, wani farfesa ne, amma watakila zai shiga ƙarƙashin hantsar saniya in tana fitsari ya yi wanka, ya tabarraku bi baulil baqara, yana neman albarkacin fitsarin saniya. Eh, to kaga farfesanci bai yi amfani ba. Yawwa. To amma ni da kai da ke da ku da Allah ya mana baiwar mu taso mu tsinci kanmu a cikin musulunci tsindim, fa ya laha min karamatin idha hasalat wa ya laha min nufusin sawfa tahwiha. Saboda haka wajibi mai riko da wannan. Kuma kamar yadda ya faɗa, Kano Allah ya mata albarka a ƙasashen Hausa ko a Najeriya ko a Afirka. Mutum ba zai san haka ba sai ya fita duniya. Wallahi sai ya fita duniya. Wai kamar Misir, Alƙahira ce a Masar. Sanda muna jami'ar Madina 1992, mun je cafeteria cin abinci, wani ba Misiri wanda yake kula da cafeteria sai ya riƙe mana raha, yana "Anta Nigeria?" Muka ce eh. Sai ya ce wa "Ana Masiri, Misir ummu duniya." Wai Masar ce uwar duniya. Mu kuma sai mu ce wa Nigeria abuha. Eh, idan Masar ce uwar duniya, to Najeriya ita ce uban duniya, to musamman Kano. Saboda haka Mu ci gaba da godewa Allah da kuma yin abin da Allah yake so, wanda zai ci gaba da tabbatar wa Kano da wannan matsayi da wannan albarka da wannan zaman lafiya. Kamar yadda malam ya faɗa, Ramadan dai na bana yana ban kwana, yana adabu. A kwanakin da suka rage sai mu tsaya mu yi da gaske, musamman daren yau, daren 27, wanda yana ɗaya daga cikin arjan layali da ake sa ran gamdakatar da Lailatul Qadar. Mutum ya abin da zai iya, ya kuma yawaita addu'a, saboda a Lailatul Qadari Allah yake budgeting, yake master planning na shekarar mai shigowa. Duk abin da zai faru, da wanda zai samu da wanda zai rasa, duk a Lailatul Qadari ake wannan kasabin. Wanda ya tashi ya nema zai samu, man talaba wajada. Wanda ko ya zama gawa, jifatun bil layl, himarun bin nahar, jaki da rana, mushe da daddare. To shikenan sai a gama kasafi a tsallake shi, sai abin da hali. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya sanya mu cikin masu raya wannan dare. Allah ya saka malam da alkhairi. A kyakkyawan fata da addu'o'i da ya mana, shi ma nad'u lahu bil mithl wa ziyada, lilladhina ahsanu al husna wa ziyada. Kuma alhamdulillah, wannan abin da yayi darasi ne babba. Duk da mutum Allah ya ɗaga shi da ilimi da martaba da baiwa, amma ya ƙasƙantar da kansa ya zo ya saurara tare da kowa, babu shakka ba kowa yake wannan ba. Ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Da yawan wato 'yan uwanmu ɗalibai, musamman masu da'awar sunna, sai ga da zaran mutum ya iya jimla mufidarsa, daraba Zaidun Amran, shikenan shi ma ya zama malami, yubaddi wa yujarrih wa yufassiq wa yu'addil wa yufti, ya zama mufti diyar. To amma innamal ilmu bitta'allum. Kuma kamar da malaman hadisi suke faɗa, la yakunu al-insanu aliman hatta yata'allam mimman huwa fawqahu wa mimman huwa mithluhu wa mimman huwa dunahu. Mutum ba zai zama malami ba sai ya ɗauki karatu, ya koyi ilimi daga wanda yake wansa da sa'ansa da ƙaninsa. Kamar yadda za mu gani insha Allah tafsirin gobe, Annabi Musa annabi ne, manzo, ulul azmi minar rusul, amma ka tura shi ya je ƙaro ilimi a wajen Halluru, Annabi Halluru. Ko da ke sai gobe insha Allah za mu ga hujjoji, shin Khidr annabi ne ko waliyi ne? Wanda Sheikhul Islam yana cewa asalu zandakati, tushen zindiƙanci, da'awar cewa Halluru wali ne ba annabi ba. To za mu ji dalili insha Allah tafsirin gobe. Allahu ta'ala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.